إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 26 ga watan Almuharram, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 13 ga watan 8 shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne kasat na 878 cikin jeren karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Kuma taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cewar Gaskiya Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi, Allah kuma shige mana gaba ya samu gama lafiya. Muna kitabu a hadithul anbiya, a inda muke kato babu hadithul Khadir ma'a Musa alaihi salam. A mun karanto mun nisa sosai a cikin wannan hadisi, mun kanta hadisi na ɗaya a babun na biyu muke ciki. Jiya mun kwana ne wato inda aka yi tafiyar, aka hau jirgin ruwa, Khidir ya ɓalla wani katako daga cikin katakon jirgin ruwan. Annabi Musa ya kasa haƙuri, ya tambaye shi ma za sana'ata ko qaumun hamaluna bi ghairi naulin amatta ila safinatin fa kharaqtaha litugriqa ahlaha laqad jita shay'an imra. Yace wannan mutane sun kyautata mana, sun ɗauke ba tare da kuɗin haya ba ko abin kuɗin mota kenan ko, sannan kuma ka zo kai masu ɓanna ka wannan al'amari ka zo babban al'amari. To nan muka kwana jiya. Qala, sai shi Annabi Khidir sai ce alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabara. Ashe alam aqul laka, ashe ban gaya maka ba, innaka lan tastati'a ma'iya sabara, ba za ka iya haƙuri da ni ba, abubuwan da za ka gani ba zai ka iya jure masu ba. Ƙala, sai ce la tu'akhidni bima nasitu. Oh, to kakka kama ni da abin da na manta, na manta mun wancan jejina da kai, bisa haka ne wannan lamari. Ina fatan fahimta. La tu'akhidni bima nasitu, sannan wala turhiqni min amri usra, kada cikin lamari na ka lulluɓe da tsanani. Ina fatan irhaq shine gashiyan, kada ka lulluɓe da tsanani, ma'ana kar ka sa tsanani wajen mu'amalanta ta. Mantuwa ce ta sa ne wancan, to ka kuma ka ƙi ansa uzurina na mantuwa ɗin kenan. An fahimci wani abun ko? To kamar da faɗa cewa za mu dinga muna faɗin fa'idodin da ke ciki. Wannan yana cewa kenan ashe annabawa suna iya mantuwa, tun da gashi ya ce mene? La tu'akhidni bima nasitu. Kenan annabawa yana iya zuwa su mene? Si mantuwa. Annabi Adam ma yayi mantuwa shi ma, haka Allah faɗa cin ko Walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azman. Annabi Adam an je jira shi ba zai ci bishiya ba, sai manta. Ina fatan fahimta. Sannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an ce sanu qurika fala tansa illa ma sha Allah. Istisna, za mu kantar da kai ba za ka manta ba sai abin da Allah ya ga dama ya mantar da kai din. Kuma hadisi ingantaccen da Abu Dawud da fitar da shi ke cewa inna ma ana bashar ansa kama sauna, dan adam ne ni, ina mantuwa kamar da kuke yin mantuwa. Ina fatan fahimci wannan abu. So annabawa sukan iya yin mantuwa ga wasu abubuwa, domin menene mantuwa? Ɗabi'a ce daga cikin ɗaba'il bashariya, ɗabi'u ne na ɗan adam, su kuma 'yan adam ne. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Da haka mantuwa takan zama illa ne idan ta zama ne, idan ta yi yawa, idan zama abin ya yawa, komai ka manta, komai ka manta, to shine sai zama ne ta zama illa. Amma wannan bujiro ta ɗan adam dama dole sai ya fuskanci wannan. Kuma ko da mu idan irin wannan ya faru, dai ba wani abu ba a kallon cewa na ƙasi ne ga mutum. Allah samu dace. To amma abin da ya ba ku mamaki shine akwai wasu masu wasu aƙidu da suke ganin malaman su ba sa mantuwa, limaman su ba sa mantuwa, su ne aƙidin Shi'a. Shi'a a wajen su daga cikin sharɗa na liman imam nasu shine ba maganar mantuwa. Duk sanda suke son su san abu kawai su za su san shi ne kawai. Kuma a wajensu dole liman ya fi kowa ilimi wanda suke zamaninsa, dole sai ya zama kuma ma'asumi, baya laifi, baya kuskure, da dai sauran wasu abubuwa wanda suke contrary, sun sha bamban da Alƙur'ani da kanta Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wanda inda bi za mu yi a ce da babun aƙida muke tattauna wajen, a shi za mu kanta mu kawo muku misalai da yawa na a'imma din, tun daga kan Sayyidina Ali dan Abi Talib da Sayyidina Hassan da Husaini da Ja'far da suwaye dukan suwa, za ga akwai inda su ma da kan suka tabbatar da sun yi kuskure akan abu kaza. To amma sun shi sun ce ba sa kuskure, ko riba me za a ci ƙarshen wannan oho, in ba dai kan ba ma ba kawai. To amma in kuskure Allah shi ya ce ya fa kuskure, rabbana la tu'akhidhna in nasina, in kuskure Allah ya ce ya riga ya fe mu ma gama gari. Ina fata an fahimci wannan abu. Ce nake annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da uzuri ga masu zuwa wanda suka yaƙin Tabuka. Allah kuma ya ce masu dan me haka? Ko Allah ce da shi mene? Afallahu anka amma lima azinta lahum hatta ya tabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lamal kadhibina. Allah ya yafe maka, afallahu anka, Allah ya ce annabi Muhammad Allah ya yafe maka. Sun zo sun ce kaza da kaza, annabi kalli zahirin su ya ba su uzuri. Allah ce da ba haka ya kai ba da sai ka bari a baka izini. To amma dai tunda kai dan gata ne aka ce an yafe maka, sannan aka zo da maganan ma kuskuren da aka yi. Wannan sai dan gata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an yafe maka, to amma me yasa kai kaza? Annabi Nuhu ba ya roki tambayi dan shi bayan an halakar da mutane ba? Ya ce nabni min ahali wa inna wa'adaka alhaq wa anta arhamur rahimin. Ko qala ahkamul hakimina, yawa ahkamul hakimina. Sai ce mene? Innahu laysa min ahlika. Ina fatan fahimta. A ƙarshe Allah ya ce mene? Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmin inni madha a'idhuka an takuna min jahilina. Annaba da shi ma ka ce to wannan ga sunan burjik a cikin Qur'ani zaka karanta su. To amma ba mu san ribar da in shi suke so ci cewa limaman su ba sa kuskure ba sa laifi ba. Ina fata an fahimci wannan abu. Yawwa, su annabawa mu'assumai ne. Kanka ce to wannan ya ci karo da cewa annabawa mu'assumai ne, bai ci karo ba. Domin ba wani annabi da zai wani abin da yake ba daidai ba face sai Allah ya gyara tun a lokacin. Shine ma'anar isma din. Ina fatan fahimta. Allah ya kare su daga laifi da gangan. Sannan idan wani abu ya saba dai da Allah yake nufi, Allah zai gyara wannan abin. Da haka rayuwarsu gaba ɗaya kilin take, ba su tafi sun bar duniya tare da wani abu na ke za a ce ba daidai ba ne. Ina fata mun fahimci wannan abin. Allah shi kiyaye.
Ka san mu Ahlus sunna ne kawai muke auna abubuwa da ya kamata, amma su yan bida da yan wayannan kullun sai dai barazana. A ce waliwa ne yana sauka Qur'ani so 60,000 a dare ɗaya, yana raka'a dubu so takwas, wane ne kaza da kaza, duk barazana dan a yaudari jahilai. Ce kai wani fa an ce sallah raka'a 1000 yake a dare. Kaga da ka gan shi an jima mai za gani sai kada ka kauce hanya, ai wannan na kusa da Allah ne, ko haka ba ne ba? Yau a ce wani kuma yana sauka Qur'ani su dubu da maitan. A dubu da maitan, kai baka san ma maitan din ba, wataƙila ka san dubun amma maitan din an ƙara burma ka, ko ba haka ba? Don ka gan shi ya zo a masallaci me za ka yi? Sai ka ganin ba ka haɗa sau da shi ba, domin waɗannan su na sama sama ne wajen Allah. Duk wasu technicalities ne kawai na ƙoƙarin yaudarar hankalin mutane. Amma dai in dai ibada ce ba abu Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma kun ga ibadun Annabi ga sunan an ruwaito mana su ake yin su. In wajen sallar dare ne ma za da fi Ramadana wala fi Ramadana ala ihda ashara raka'a. Ina fatan fahimta. To idan ka riƙe wannan to ka riƙe abin da yafi kowanne, ihda ashara raka'a. Annabi ce wanda ya sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba. Sai aka ce wani wai a dare ma sau 1000 yake yi. Sai ka ce tab, aiki ya gan shi, mu dai muna nan a wanda Annabi ya karantar sallallahu alaihi wasallama. Ina fata kuma ji wani abun. Wani ya sa carbi mai 1,150 misali, sai ga an yi rataya shi a nan wajen, an ƙara juya shi, yahuwa kaga aboki na ƙara kwatanta ko ya juya. Sannan kuma a nan hannu ga guda uku, nan su ma ga su. Ina fatan fahimci wannan abu. To wai duk mai amfani wayannan abubuwa din da ɗaya tsinke ne sai a ce to bar, amma duka kuma lilo ne duka zaren nan wanda baya tsinke sai da a sauka a yanka. Wai mene? Saboda a firgita ka kawai, da ka ga mutum ka ce babu dama. Ya sa riga ɗaya, biyu, uku, a sa rawani kinkime me da ai ta cuwa-cuwa kawai malam haba. Allah dai samu dace. So wannan ba yana buƙatar mutane su daina yaudaruwa da dukkan abin da aka yi mene aka je aka faɗa cewa kaza da kaza ne. Wallahu musta'an. To malam sai yake cewa a hadisi yake cewa fa akhadha al-khadiru bi haka ne ko na ne fa kanat ula min Musa nisyanan. Sai zama abu na farko game da Annabi Musa mantuwa ce ta sayayi. Falamma kharaja min al-bahr, lokacin da Annabi Musa da Annabi Khidir suka fita daga teku, marru bi gulami yal'abu ma'a sibyani, sai suka wuce wani yaro yana wasa da shi da yara. Fa akhadha al-Khadir bi ra'sihi, Khidir sai kama kan wannan yaron, fa qala aku bi yadihi hakaza, sai cizge kan yaron da hannayen shi kamar haka. Wa au ma Sufyanu bi atrafi asabi'ihi, Sufyan sai ishara yini da gefen ɗan yatsunsa, ka annahu yaqtafu shay'an, kamar yana tsinkar wani abu. Ma'ana haka ɗan yatsa kamar ya tsinge ya cizge kan yaron haka. Ina fatan fahimta. Kaga jin zai fallatsa kenan ya aka to la alamu. Fa qala lahu Musa, ha tara kenan Musa, shi din Musa bai ga wannan yaro ya wani abu ba. Ina fatan fahimci wani abu. Kuma ya san kashe wani mutum sai dai in yi laifin kisa. Sai ya ce a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin. Tab ija, yanzu kai Khidir zaka kashe wani rai mai tsarki bi ghairi nafsin, ba ta da shi ya kashe wani ba. Kai, laqad ji'ta shay'an nukra, ka zo da abin da ba za a yi shiru a kai ba. Ina fatan fahimta. Ka zo da mummunan al'amari. Ai Allahu akbar, Allah cika Annabi Musa. Allahu akbar. Wato na jin daɗin rayuwa da irin wayannan mutanen ne malam. Eh, da an taɓa su ma za su yi magana. Laqad ji'ta shay'an nukra, ka zo da mummunan al'amari. Kawai yaro hakurin ka zo kashe shi. To sai ce mene? Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabara. Yace ashe ba na gaya maka cewa ba za ka iya haƙurin tafiya tare da ni ba? Kun fahimta? Har yanzu ba mai fassara ba. To amma an tuna mai fa akwai yarjejeniya tun a baya cewa ba zai magana ba.
Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Allah sa mu dace. Sai ce in qala, sai ce in sa'altuka an shay'in ba'daha, idan har na tambaye ka game da wani abu bayan wannan tambaya tawa, fala tusahibni, kaka sake tafiya da ni. An fahimta ko? Kakka tafi da ni. Laqad balagta min ladunni uzran, babu shakka ka kai ƙarshe a wajen bani uzuri. Kaga masu hankali kenan. Uzuri ɗaya, biyu, in aka yi na ya zama ganganci. To ya na ɗaya ce mantuwa, na biyu kuma babu uzuri, ba mantuwa ba ce. Ina fatan fahimta. Amma ya kasa haƙuri ne akan wannan lamari. Da haka ba zai, in aka yi na uku kuma, to Annabi Musa ya ba da dama cewa a kore shi a makaranta. Fanṭalaqa, sai suka juya suka tafi. Hatta idza ataya ahla qarya, har sai suka je wajen mutanen wasu alƙarya, istata'ama ahlaha, sai suka nemi masu mutanen garin su ci da su abincin koda na bakunta. Ya nuna cewa babu kuɗi, babu abinci a hannun su kenan, babu kuma kuɗi. Kawai inda kuɗin ka za ka sai abin da kake so ne. To mu baƙi ne, ku ba mu abincin da ake saukar baƙi, ba su ba da ba. Ku ba mu baƙuntar baƙi, ba ku ba da ba. Fa abo an yi dayyifuhuma, mutanen gan suka ƙi su baƙuntar da su. Kun gane ma'anar baƙuntarwa ɗin ko? Yawwa, kira kenan, su ba su abin da ake ba baƙi. Fa wajada fiha jidaran, suna dai a garin da Annabi Musa da kai suka, sai suka samu wata katanga, yuridu an yanqadda ma'ilan, tana so za ta ruguje, za ta warware ita wannan katangar, ma'ilan, tana mai karkacewa, ma'ana tana karkatawa za ta zube katangar. Aw ma'a biyadihi hakaza, sai shi Annabi Khidir sai ishara da hannunsa haka. Wa ashara Sufyanu, sai Sufyanu sai ishara, ka annahu yamsau shay'an ila sama, kai ka ce yana shafa wani abu ne zuwa sama. Wato wannan kuma wata karama ce, ba wai Annabi Khidir ya kwance ba ne ya sake gina masu katangar ce, aka nuna mata karama. Sai annabi sai da ya kama shafa ta haka, yana shafa ta haka ila sama, ya yana shafa ta, sai katanga ta koma ta zauna daram. Kawai bayan Allah fa malam, ina fatan fahimta. Allah samu dace. Kaga sabon annabawa su sun ga dahir fa, sabon annabawa sun ga dahir. Shi yasa annabi yake cewa diddu law ra'ayna ikhwanana, ko kama kala annabi ce na burin da mun ga ƴan uwanmu. An suka ce alasna ikhwanaka ya rasulullah, mu ba ƴan uwanka ba ne? Ce a'a, akwai wasu ku kun ga zahiri. To dan Allah, mutumin da ya ga dutse ya yi sallama ga manzon Allah, me yasa ba zai imani ba? Kuna fama da yunwa, ya zo ya dan tarkata abincin ku, ku da yawa kun ci kun koshi kun yi guzuri, ai kun ga zahiri. Kuna fama da kishi babu ruwa, ya sa hannun shi ya ɗebo ruwan ya zaka kamar ruwan famfo yana zuba. A ko kun ga zahiri. Amma na bai ce wasu ne za su zo bayan ba ku ba ni, kawai ba su gani ba su ga komai ba, za su dadda magana ta da Ƙur'ani kuma su ɗauka ka'in da na'in su riƙe. Ina fatan fahimta. Har annabi falalan masu riƙo da hadisi da Ƙur'ani a wannan zamani ɗin. Yawan fahimci wannan abun ko? To amma su mutanen annaba su a gaban su ake yi. Yanzu ka duba kai da katanga ta faɗi, natural ya za a yi shine sai da aurore ta a zo a yi wata, amma hannu kawai sai miƙar da ita kawai shikenan ya tada da ita. Annabi Musa sun ga ga sanda ga hasken hannu, tis a ayatin duk sun gani, annabi wani duk sun ga ayoyi. Amma mu musulmi muna nan katakan. Ka duba yadda Allah ya mana riko da addinin nan malam. Har yanzu da aka lalace ba wasu al'umma da kirke da addinin su kamar musulmi. Duk lalacewa mu da kake gani ɗin nan, to ba waɗanda suke riƙe da addinin su kamar musulmi. Wallahi ka je Makka ka gani malam, ana sallah malam ya ce Allahu akbar, oh shi ne ga malam duk an yi ruku gaba ɗaya, kowa ya ba da kuɗin shi, kuma daga mai miliyan kaza an tafi wajen nan, ba wanda shi wata riba, kawai ya je kawai ya bauta Allah ne maɗaukakin sarki. Cikinmu ne kowa burin shi a ce ɗan shi da ce Ƙur'ani, ko ana akwai wanda bai san na shi da ce? Eh, ban ga ko da ya ɗaga hannu ba. To wanda ma bai hadda ba me yake ji?
Haushi me yasa bai haddace ba? Eh, musulmi kenan. Musulmi ne fa za ka yaudare shi da musulunci, ka zo ka ce ka musulunta, ƙarya kake, ya tara maka kuɗi ka tafi. Gobe wanda ya ƙara cewa ƙarya musulunta ka, ya ƙara cuta shi, amma shi dan aka ce musulunci to ya da wani lamari din. To har yau a duniya ba waɗanda suke riƙe da addini katakam irin musulmi. Shi sa kullum ake ta so sai an lalata mu, an canza mana tunani. Ni na manta littafin ne wani karatu, mutanen Shinaƙiɗa ɗin nan, masu hadda tsaya ɗin nan ta ƙasar Mauritania ɗin nan. Wasu Turawa suka ga cewa kai, waɗannan mutanen suna da masifa ƙwalwa tsiya. Wannan Ƙur'anin kowa ya iya hadda, an haddace Muktasar, an haddace Alfiya, an haddace Muƙama. Kai, ya za a yi da su? In aka yaƙe su ba su daina ba. Sanda kake kunna turaren wuta, me yake ƙara yi? Ba ƙanshe ke ƙarawa ba? Ka san lokacin musulmi kana ƙara jarraba shi da masifa ne, na ƙara riƙo da addinin kuma. Za ka ce to ba wannan za a yi ba yanzu, abin da aka haɗa su da talabijin kawai. Da aka sa talabijin, kafin baɗi biyu tsangayoyi duk sun rage, yara suna can hadda ba ta, sun tafi kallon talabijin. To mu haka muke fama da wannan matsalar. Galiban haddojin da kake ja, wane ya haɗa hadda, wane ya haɗa hadda, wane ya haɗa hadda, a kawo shi a jami'a baki ka ji. Wallahi tallahi malam, kai kuma abu kanan kana ta murna, ai yaro na za su tafi umara ma saboda ya haɗa hadda ba abin nan kaza da kaza da kaza, ana ta murna. Ya dai sauka, ko ba haka ba? Ya dai sauka, amma ba haɗa hadda ba. Da yawa akwai masu hadda da gaske, amma da haɗa hadda sauka ce. Shi kuma baban dama tunda bai san hadda ba, kuma an ce haɗa hadda, dole ya gaskata kawai shikenan, sai a ta cewa ka kuɗi na ta ka kuɗi mala abin nan. Amma a sa a zauna a ji abin nan ina, saboda yaro ne yanzu yana makaranta, yana hadda, yana mene, yana da waya a hannunsa. Da hakan an ba da hadda, lokacin za a yi karatun hadda, a ina zai ƙare karatun nashi? Akan waya. Akwai yaron da zai maka awa 3 akan waya, ko ba haka ba ne ba? Awa 3 yana danna nan ya shiga can, ya danna nan ya shiga can. To ina za hadda ta zauna? Kuma yana kashewa data ta ƙara samuwa, zai ƙara shiga ciki a ci gaba da wani abu. Da haka mene, babu hadda. Ga su dokta nan, ya kuke fama da su a jarabawa? In Malam Aliyu, billahi lazi ka je ka ga yara yanzu a jami'a. Ranar wani lecturer yake gama wani ce, wallahi malam, na ce lalacewa ta faru a makarantun sakandare yara ba, sai ce wallahi ba nan ba ne kawai malam. Ya ce a cikin jami'a ma ga mutum na digiri, amma ya ma fahimci tambaya ba zai iya fahimta ba, sannan ya rubuta bayani turancin kuskure. In ya ce da za su yi marking ɗin turanci ma, da yara da yawa ba su ci ba. Saboda mene? Kullum yana kan waya. An yi lacca ya zo a latti, an zo lacca fa yana latti. Ina fatan fahimta. Sai an kusa sai lallabo, kuma sai zo yana wai shi gayu ne haɗu, sai zo yana kwambo a cikin class. Ina ganin su lokacin muna makaranta, ya ga yaro wai ya shigo tiyata hall yana kwambo da wani ɗan takarda, wai ba ma zai littafi ba saboda ka a gan shi ɗalibi ne ma. Ya zo ana kwambo, sai ɗan sa waje ɗan zauna kawai haka nan. In aka zo kuma shikenan an tashi, sai ka tsince shi a gadin can suna tafiya da 'yan mata. Kai, wannan abun bakin ciki a cikin al'ummar mu jama'a. To amma muna fatan ustazai ba su zama haka ba. Dole gaskiya duk department da faculty zaka je ka samu ustazai suna gaba gaba ne. In dai ustazan ne to ga su ne kusan a gaba gaba. Barakallahu fikum ya Ustaz. Amma mu suke al'ummar mu ta musulmi gaba ɗaya, da ustazai ba ustazai ba, duka mu haɗu mu zama positive member a cikin Islam, a cikin musulunci. Duka muke so mu zama masu amfani gaba ɗaya. Da haka dokta, daga shawar nake baku, ina ganin akwai abin da ya kamata ku ringa kuma yaran nan da suka zo, in an samu sababbin ɗauka cikin musulmi, sai ku tattaro su ku ba su orientation. Duk wanda ku ga yana wasa, ku kira shi a office, ba shi Maltina ya ɗan sha, zauna, daga ina kake? Ya ce daga Damaturu. O, daga Damaturu, wanda wani lokacin gaman kaza kaza. To amma me yasa na kana wasa da kaza kaza? Jawo hankali. Ina ganin zai zama abu mai kyau haka din. An ce da rashin kira karen bibi ɓace. Ina fatan fahimta. Zai yi kyau Ku ɗauka don in kun ƙyale su, wallahi ba su abin kirki ba za su yi ba. Duk wannan abin da kuke carry over ko sai je ya samu tojan budurwar shi ta ajin ko ta ajin ke sama da shi, sai ya tura ta, sai ta gyaro matsalar, ko kuma shi je gyaro da kuɗin shi. Amma ku ringa nuna masu mahimmancin labarin: kai zo nan, kai ɗanmu ne, kai ƙaninmu ne, kai yanzu ba ka zo kai murna ka zo da ka gani a nan ba kai murna ba cewa ga ɗan uwanka a wajen ba ka burin kai ma ka zama na ban da irin wannan abun ba kaza kaza ba. Kuna guiding ɗinsu akan wannan abun. Haka ake masa a coci wallahi. Kai wani abu da muka gani muka fahimta ba, sai a je a tara su a coci fa, a wasu wurare haka a tattara wanda ba addinin mu ɗaya ba, a ba sa ta amsa, ku duba kaza, ku duba kaza, a ba, amma ba ka taɓa jin su zo sun magana ba. Kuma an gaya masu za su zo su yi karatun ka'in da na'in, ka zo ka tadda su su riga ka zuwa aji, ka fita aji ka bar su, ka je labarai ka tadda su ne. Kan ni wani abin da takaici wallahi tallahi. Mu duk namu ina suke ne? Ba haka ba ne Mubarak? Ka je in lacci aji na cika a sosai, ka je ka ga suwa ya tsaye, ka je ka ga suwa ya tsaye. Don mutanenmu ne a tsaye, su kwancan duro sun zo sun zauna sun shirya. Ina fatan fata sun ciccike gaba gaba ɗin nan. In aka ba da assignment kaga ana wakafan nabihi wani ja ko suke ja ko wakafan nabihi na ja suke cewa wannan yara yan ha islam ne kenan. In ka gana kwafi kwafi, to in Allah da ko mutanenmu ne. Wani sai ya zo za a submitin ƙarfe 9, sai ce da Allah wa ya ɗan yi abin nan, shine sai ya samu sai ya ɗan kwakwafa, yana kwakwafa kyar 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 kyar, yana kwakwafa, yana kwakwafa. Mun taɓa yin wani lecturer a FC, wani maye, idan har ka kwafi na wani sai ya ga maka daga in kuka haɗa assignment ɗin gaba ɗaya, in ka ku 300 zai makin, sai ce wane ka kwafa daga na wane ne, wallahi yana ka san tsafi, wane kuma daga wajen wane da wane ku biyar duk guda ɗaya ce, wane da wane ku bakwai waje ɗaya kuka yi, wane kwafa kuka yi. Amma duk da haka kuma zai ɗan san maku makin zai wuce, wato dai kusan ya sani, kusan na sani. Allah ji kanshi da rama. Eh, ban ji ba. Mene ka ce? Mene ka ce? Mene malam? Eh, wai ka san da sanin na sani bai ce kuma ka san da sanin na bari ba. Wai kwarton wanzami ne, wanzami ne yana wanzanci, aka samu wani kwarto yana neman mai mata. Ran da Allah kawo hannun shi, wai wanzamin sai da ya sa aska a cikin hancin tukuna, sai ce to ka san da sanin na sani. Shi ne ce to ka san da sanin na bari. Allah shi kyauta. Na malam Bici.
Malam, ni tambaya ta, ka kamar da ka kawo irin waɗannan bayanan na idan ka je labirari, idan ka je ina ne, idan ka je ina ne.
Duk inda ake awon arziki.
Yau idan kai Bahaushe ne misali, ko kuma musulmi ne, to su sauran musulmai kuma su za su fara tsangwama, su ce kana yin irin waɗancan abubuwan, kai ka ɗauki ma boko kamar addini. Su za su riƙa.
Dan dai ba kyau zagi ne. Duk wanda ya gaya maka san far'anta ya mai zagi. Wallahi wai ka ji abin da ke cewa, wai in wasu suka ka mayance kana karatun boko da kyau, wai in wanka ka ji ka ɗauki boko addini. Ina fatan fahimta. Allah fa na son masu kyautatawa malam. Allah na son masu ƙoƙari da muhimmanci a cikin al'amari. Ina fata wannan bai kamata abin nan ba ya gwasile maka kafa, sai kai dariya ko kuma ka kewaye su ba su sani ba, kawai ka je ka shiga abin ka je ka cigaba da karatunka, sai sun san za ka je. Wato abin takaici ne gaskiya. Allah kyauta. Kuma wallah wannan masifar dai kawai sai dai Allah mana maganinta. A secondary school yanzu haka ake wannan abin, secondary school ma haka abin ake. Yara ba za mu karatu ba, sai gansu lokacin prep ko lokacin suna tafira tafira. Barin ga muku sun rayuwa malam, ita rayuwa akwai lokacin da kake gina kanka wanda ita ce za ta yi determine me za ka zama. Idan ka yi wasa da wannan lokacin, to kuma ba ka ba a riskar shi. Kaga lokacin da kake secondary school ɗin nan, lokacin da kake tertiary institution, university ne ko polytechnic ko FCE, lokacin da ake wannan, to duk abin da kake ka bar shi ka kai wannan abin.
Sanda kake ƙoƙarin haddace Qur'ani ɗin nan ko haddace hadisai, koyan Arabiya ko, to duk wani abu ka bar shi. Sa shadda a je ta, sa hula mai tsada, takalmi mai tsada, 'yan mata duk rabu da su, je kai wannan abin. Ina fatan fahimci wannan abin. Ta wata magana da Malam Umar Bagarawa yake faɗa ko cewa kakka damu da haɗa alaƙa da mutane, kai dai ka je ka haɗa kanka, su mutane za su nemi alaƙa da kai. Idan ka gama haɗuwar su ne duniya ce ta zo ta alaƙa da kai, ba kai abin. Amma sanda ka lalata wannan abun, wallahi ka riga kai asara. Malamin wa akwai malam Makari, baban wannan professor din, baban shi din haka yake ga mana makaranta ke cewa idan mutum akwai abubuwa da mutum yake tashi da su guda uku a lokaci ɗaya: karatu, kuɗi, aure. Karatu, kuɗi, aure, haka matashi ke tashi da su. Ya ce kowane idan ka ɗauka za ka da sauran, amma idan ka riƙe ɗaya za ka samu sauran. Idan ka ɗauki kuɗi, ka iya samu ka samu kuɗi amma baka da ilimi, ka samu mata, ka ɗaukar mace ka samu kuɗi daga baya ko kuma abin ne ce, amma idan kuma ka rasa su duka. Amma idan kai karatu kai ilimi, to shi wannan zai lamunce maka dukkan sauran wancan abubuwa ɗin. Ina fatan fahimta. Wannan falsafa ce, hikima ce ta masu hikima, amma kusan akan ganta a yanan da aka shawara muke ba ku yan uwa da matasa da yan uwa, wallahi kowa ya dage shafawa gemun ruwa, tashi a dage ai karatu ɗin nan, kar kuma mai karatu na lalaci da kasala. An fahimci wannan abun ko? Wallahu musta'an. To Annabi Khidir gashi nan ya miƙar da katanga ta miƙe sambal. An fahimci abun ko? To shikenan sai falam astaqi falam asma Sufyan dhkuru, amma ya ce ni ban ji Sufyan ambata cewa ma'ilan ɗin nan ba illa marratan, wato sai so ɗaya na ji ya faɗa. Ya kanta da ni hadisin sama da so ɗaya, amma so ɗaya faɗi cewa yuridu an yanqadda ma'ilan ɗin nan. Qala, sai ce qaumun atawnahum atainahum. Qala muqawil qala shine Annabi Musa nan. Sai ce qaumun atainahum, jama'a ne muka zo wajen su, falam yut'imuna, ba su ciyar da mu ba. Kun fahimta? Walam yudayyifuna, ba su ba mu baƙunta ba. Amatta ila ha'idihim, katinkari katangarsu, laushi talattakhasta alaihi ajara. To yanzu Annabi Musa sai sa wayau. Ina fatan fahimta. A nan ba tambaya ya ba, tambaya ce mai abin nan. Sai ce da kaga dama kaga shikenan, da sai ka ce sai an biya ka. Kun fahimta? Yanzu ba tambaya ba, mai kawo suggestion ne, shawara ko? To amma an ce mashi kada ce komai ne, bari sai an gama. Da haka shikenan ya kawo shawara, sai Annabi Musa a Khidir sai ce da shi mene? Hadha firaqu baini wa bainik. To wannan ne fa maraba tsakanina ni da kai, nan za mu tsaya da kai, amma kafin rabuwa sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabara, zan baka bayanan abubuwan nan da ka kasa haƙuri a kansu. Da haka in mutum ya aiki babu laifi a jingina masa aikinsa. Sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabara, abun nan da ka kasa haƙuri zan baka bayanin su, kai aikin ka kuma za a baka bayanin su. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ce wadinna anna Musa kana sabara, mun so da amma a ce Musa yayi haƙuri. Fa qassallahu alaina min khabarihima, Allah ya ba mu labarin abin da ya faru tsakanin su zuwa ma'ana mu samu ƙarin wasu bayanai akan haka din. Kun fahimta? Wannan annabi ya yi magana ne da mene? Na harkar samun ƙarin ilimi, sannan kuma da ɗabi'a ta ɗan adam ta san mene? Labari. Da haka labari daga cikin hanyar da ake bi wajen gina mutane ko rusa su. Ina fatan fahimta. Shi sa kun ga salaf ba sa wasa wajen tarihi. Haka Sa'ad bin Abi Waqqas ke ga zuwan da yayin shi na ku yi kaza lokaci kaza, wane je aka je yaƙin Badar, wane fara zuwa dan leƙen asiri, da aka je kaza kaza, wane fara ɗaukan takobi, ai wane sai haka, sai ce hadi ma'athiru abaikum, wannan su ne abin alfaharin iyayenku.
Da haka tarihi yana ga cin fuskoki da ake abu nan. Shi sa ku lura a tarihance yanzu da ka je kanta tarihin Ibn Taymiyya, in baka samu hannu na Garba, sai ana maka Ibn Taymiyya wani irin mutum ne wanda ya kawo masifa cikin al'umma. Har yanzu 'yan bid'a da 'yan Shi'a abin da suke tallatawa kenan. Amma Ibn Taymiyya da ka karanta shi, wallah za ka ce ba a samu wani mahaluki kai dai bayan cin annaba da siddiƙai ba ka samu wani mutum irin Ibn Taymiyya ba. Kuma har yau ba a sake wani mutum irin Ibn Taymiyya ba a fagen ilimi, a wajen wa'azi, a wajen war'u, a wajen wane ne. Amma a wajen tarihi fa sai a jagwalgwal lissafin tarihin nasa, sai a ce maka ai ya kakashe musulmai. To da an faɗa ka sai ka jama, sai a ɗauko maka tarihin wani abu da ya faru. Shi wanda ɗauko tarihin ko bai iya fassara abin da ya faru ko kuma zai iya fahimtar matsalar ta faru ba, sai kawo abu a gungunce, sai lalata maka image nawa ne na Ibn Taymiyya. Sai ka ji wani waje yana zagi Ibn Taymiyya. Mutanen Tatar ne aka suka ce sun musulunta, amma sun musulunta kuma suna ci gaba da yaƙar musulmai, su ƙona gari, su mai da musulmai bayi, kuma sai a ci gaba da salma masa kai kenan. Ina fata an fahimci wannan abun. Kuma da ya fatawa cewa a yaƙe su, ba shi kaɗai ya fatawar ba, akwai da yawa malamai da suka goyi bayan shi akan wannan fatawa ɗin, amma duk ba za a kawo maka wannan abun ba, sai a lalata maka. Haka Shehu Ɗan Fodiyo nan nan kusa, sai ka samu mutum musulmi na tsino Shehu Ɗan Fodiyo, ka samu kaza. Saboda mene? An lalata tarihin, an ce wai Shehu Ɗan Fodiyo ya yaƙin kabilanci ne, ya kafa Fulani ne. Kuma sai a baka shi ba ce to ka duba sarkin Kano wane ne? Ba Fulatani ne. To ka duba Sarkin Zazzau waye? Ba Fulatani ne. Ka duba sarkin waje kaza, ba Fulatani ne. Sai ka ce ai ko buri ya kama da mutum. Ba haka ba ne. Kuma abin yadda aka yi da ya tashi ya fara da'awa, waɗanda suka raka cikin wannan da'awa ɗin danginsa ne Fulani, sai wasu da kabila cikin Hausawa da sauran abubuwa. Ai Sarkin Bauchi ko a lokacin ba Bahaushe ba ne, Fulatani, ba Bahaushe ne, ba Fulatani ba ne, Sarki Yakubu. In kuma kabilanci Dan Huɗu da aka littafin, ga littafan shi nan a karanta, sai su nuna abin da yake. To amma an lalata tunanin har kwana aka ɗauko dan dai sun kasa cin nasara ne. Wasu munafukai ko daga Faransa ne ko daga Ingila masu ƙwarin haɗa Fulayen da Hausawa faɗa. To Allah ya rusa su ma, da awa ba ta ci. Jama'a na fata an fahimci wannan abun.
Malam, kuma haka suke Haka suke yi.
Eh.
Akwai documentary da suke yi a France.
Wanda mene?
Documentary da suke yi a kan France English.
Yawwa, eh.
France 24 za ka gani a kan da za ka gani president abin suke akan Palestine. Su za su kawo musu zuwa ne namiji da namiji duka.
To.
Na Palestine su ba su yarda ba, amma suna su kawo, suka kawo su wani documentary su nuna halatta abin da kuma so suna nuna Palestine su ne ne.
Yawwa, duk irin su ne abin da malaki faɗa, kamar Filistanawa da Yahudawa. Yanzu su a 'yan ta'adda tsakanin Yahudawa da Falistinawa? Yan Falistinawa ake nunawa, ko ba haka ba? Haka aka lalata ne, amma fa su aka zo garinsu da kafa bakunta, wayannan an kore su waje kaza. To za zo ku dan zauna nan gefe haka, daga zama a gefe. Hitler da musulmi sun ce Allah saka mai da alkhairi. Da ce Hitler musulmi ne ba, ai ya ce akwai jinjirin bai hudi babu zama lafiya a duniya. Ya so sai ya ƙarar su ne kakakaf. To mu koma kan matsalan mu ta magana tarihi. Yana da kyau a madaris namu, kun ga akwai a Najeriya a lokacin da aka cire tarihi ma, history. Ina jin shekarun baya, in ba an dawo da shi ba, history da muka karanta lokacin tun muna firamare ake mana history. Haka ne ko ba haka ba? Amma daga baya sai aka ce an cire history. Saboda mene? Kar ka ji gwagwarmayar da 'yan bayan 'yan gaban ka suka yi, gwagwarmayar da Nnamdi Azikiwe suka yi, da su Awolowo, da su Sardauna, da su Tafawa Balewa, da su wa waɗannan gwagwarmayar da suka matsa Turawa sai suka bar ƙasar nan. Kar kai ma ka samu wannan izil ɗin wataran a ce kai ma ka ce kai man da ake sha mana a tekunan ba mai da ba sai an sa gate, don da ya siya sai an lissafa abin. Kun san zaman da ake ɗiba ɗiba kawai ake tafi da shi. A lokacin Umar Musa ne so sa gate, don da ya zo kuma a sa na'ura nan guda nawa ka ɗiba. A lokacin Umar Musa ya so wani abu, Ya ce bari ya university na refinery, na petroleum university, amma yi ko jami'a, ba wai masan ga za mu ɗauko Turawa sun zo suna in inji shi sai ya lalace su za su gano. Ya ce a wannan an daɗe ana wannan ɓata lokacin. Yanzu mutanen mu ku zo ga waje a zo kai karatun digiri har digirgir akan harkar petrol, ta yadda ba mu nan da shekara kaza ba mu da buƙatar wani mai jan kunne. Da haka ba a bashi ya kai ba. To in ana karatun history za a kai ga wannan lokacin mutane kan zai waye, wani zai iktibasi daga wani. Shi ne abin da Hirakala ke cewa, ya ce shin wannan Annabi Muhammad da kai Abu Sufyan kake faɗa, akwai cikin wani cikin ku Laraba akwai wanda taɓa yin wannan da'awar ya ci nasara ne? Kun gane hikimar? Akwai wanda ya taɓa yin wannan da'awar? Sai ce ba wanda taɓa yi sai shi. Wai ya ɗauka suka ce. Ina fatan fahimta. Sai ce oh, da an taɓa yi ne. Sai in ce a yanzu ya ji wani yayi ne shi ma yake kwafa. Shi sa wai ba za a bar yaran mu san history ba don ka a kwafa. Da duk azumi, duk sallah, sai an sa mana tarihin The Message a gidan talabijin. Kun tuna lokacin? Me yasa aka daina yanzu? Ina fatan fahimta. To tarihi na da matuƙar muhimmanci jama'a. Shi yasa daga cikin hanyoyin tarihi shine a makarantun islamiyu musa tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ringa tarihin kuma tarihi sosai, ba na waƙa kawai ba. In an yi da waƙa din, sannan a ringa zauna da yara ana fassarawa, ana filla filla tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata ɗauki tarihin Abubakar, watan Sayyidina Usmanu, wata ran Julaibibu, wata haka a ringa ɗebowa ana kai. Ba ma wannan watan ka ce tarihin Abubakar kuma za ko a ce tarihin Sardauna. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Yana da kyau kware da gaske mu ba tarihi. Kuma duk waɗannan 'yan shi'un da kuke ganin ana mai da mutanen shi'a, galiban da tarihi ake mai da su, ba wai da Qur'ani da hadisi ba. Dai wanda suka shiga ba da Allah qala Allah qala su suka shiga ba, sun shiga da an faɗa masu tarihi gurɓatacce, aka munana fassarar ne. Ko mun ci wani abu? Bari ba ku misali da wani misali Sarki Sanusi ba da lokacin da Abduljabbar ke wannan shirman nashi. Sarki ne ya shuga yana tafiya, sai wani tsaya bakin ta ce dan zaki jikan jikan toron giwa. Kun fahimta ko? Dan zaki jikan toron giwa, me sarki zai yi? Shi ma zai daga mai hannu, ko ba haka ba? Saboda ya san abin da yake nufi. To bayan ya wuce an je gida, sai ya ce mashi ranka da eh, ka ga nan ka wuce wani eh, yanzu ran da ka san dai zaki azzalimi ne ko? Sannan ka san toron giwa bai da kyau, mummuna ne. Sannan gashi nan shirba abin nan, wai yanzu abin da yake cewa wai kai babanka zaki ne, ma'ana azzalimi ne, babanka mummuna ne. Ina fatan fahimci abin. Yanzu abin da wancan mutum ya faɗa haka wannan mutum ya fassara mai? Kun gane karatun? Yanzu fa shi wancan abin ke yana yaba wa sarki ne da shi da iyayen shi da kakannin shi, amma yin sai ya ɗauki abin sai ya bashi wata fassara wanda in aka samu soko su ce eh kai gaskiya fa zaki fa azzalimi ne, a dawa ma dai zalunci yake. To ran giwa kawai ke oh ni zaga kenan, a kamo shi. Kuna da abu? To haka tarihi idan ba iya fassara shi ba haka yake komawa, sai a juya lamarin. To duk wannan suke shiga galiban haka ake juya masu, a ce ai da manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallama an danne wasu Aliyu haƙƙin su, da annabi ya ce Aliyu ne khalifa, Allahumma wali man walahu wa kaza da kaza kaza, amma suka yi kutun kutun suka ƙwace mulkin daga hannunsa. Kuma ai annabi ya ce ana aliyun ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, kaza da kaza. Sai a jajjawo waɗannan abubuwa din, sai ga mutum ya fara zubar da hawaye, alhalin abun ba haka yake ba. Ina fata an fahimci wannan abu. Da haka sai mun ringa kantar tarihi ɗin nan ana fassara shi. Ko malamai suna da littafai muslau tarih, tarihi da kake gani amma akwai yadda ake kanikancin shi mala, wallahu musta'an. Da haka ta a gidajen mu ringa ba 'ya'yanmu tarihin mutanen kirki da tarihin annabawa. Ga yana cike da Qur'ani. Qur'ani cike yake da tarihin annabawa da tarihin wasu al'umma, tarihin kaza, saboda da ke gina tunanin mutane. Annabi ya ce mun so da a ce Musa ya haƙuri har Allah ba mu labari.
Qala Sufyan, sai Sufyan ce qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce ko rahimallahu Musa, Allah jikan Annabi Musa, law kana sabar ya qussu alaina min amrihima, ina ma da yayi haƙuri, yuqassu alaina min amriha, a ba mu labarin al'amarin su. Wa qara Ibn Abbas, Ibn Abbas ya karanta amamahum malikun wa kana wara'ahum malikun ko? To shi ma sai karanta wa kana amamahum malikun. Kenan kalmar wara'a takan ɗauki mene ma'anar amama. Ina fahimta. Wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila, wa yadharuna wara'ahum ay amamahum. Kun fahimci abun ko? Ya khudhu kulla safinatin salihatin gasban. Shi sarkin da za a je a tunkara a gaba yana ƙwace kowa, yana ansa kowane jirgi da ya gani mai kyau gasban da ƙwace. Kawai zai ce eh kai wani jirgin nan naka ne, eh to fita in kana son rayuwarka. Jirgi kuma zama ne yallaɓai. Eh, wa ammal gulamu, annabi ce kuma shi yaro ɗin nan fa kana kafiran, ya kasance kafirin, jibin Abbas kenan. Wa kana abawahu mu'minaini, uwa da ubansa sun kasance masu imani ne, mu'minai ne. An fahimta. Thumma qala li Sufyan, sannan Sufyan ce da ni sami'tu minhu marrataini, na ji gare shi sau biyu, wa hafiztuhu minhu, kuma na haddace haka daga wajensa. Qila li Sufyan, sai aka ce da Sufyanu hafiztahu qabla an tasma'ahu min Amrin, shin ka ji shi ne kafin ka ji hadisin daga Amr dan Dinar kenan ko? Aw tahaffazahu min insanin, ko ka haddace daga wani mutum ne? Qala mimman atahaffazuhu, ya ce daga wajen wa zan haddace in ba daga wajen malami na ba. Wa rawahu ahadun ko haka ne ko? Wa rawahu ahadun an Amrin gairi, shin wani ya rubuta wannan hadisi daga Amru banda ni ne? Sami'tu minhu marrataini, na ji wannan hadisi daga shi sau biyu, aw thalathan ko sau uku, wa hafiztuhu minhu, na kuma haddace wannan hadisi daga wajen shi malami nawa Amru dan abin nan kenan ko? Amru kenan ibn Dinar. Allah samu dace. To wannan shine ƙarshen wannan hadisi, tare da ɗan a cikin ƙarshen bai fassara mana cewa ga abin da ya faru ba, cewa shi wannan jirgin ruwa kamar da muka cewa sarki ne ake tunkara. An fahimta, idan aka ji zai ƙwace tekun. To shine malamai suka ce daga wannan hadisin ana fa'idanta cewa a wato daf'u aqallal mafsadatayn ko kuma ko alal mafsadatayn bi aqalliha, shine tunkuɗe ɓanna ƙarama da babba. Ko kuma ka so ka ba wannan wata ƙa'ida daban, shine mene? Irtikabu akhaffa ad-dararaini, shine ga matsala guda biyu, ko dai yanzu a bar jirgin nan lafiya lau a je a ƙwace, ko kuma mai ɓanna amma ya tsira. To wanne ne fi sauƙi? Da ɓannan ƙwacewa da ɓannan fasa wani waje a cikin shi, wanne fi sauƙi kenan? To haka sun rayuwa yake, duk sanda abu guda biyu maɓannata ne, ɓanna ce guda biyu, to dole ka kalli wacce ce tafi sauƙi sai ka aiki da ita. Ina fatan fahimta. Sannan suka ce kenan ya halarsa a dukiyar wani da kaga wata matsala za ta faru, shi bai san kan abun ba, ko da ta sa ya rasa wani ɓangare da shi, ka gyara masa, ba a kallon shi a matsayin abun nan na fuduli. Allah sa kun fahimta. Ai bai nemi shawarar su bai yi wannan abun. Yawwa, da haka ya halarsa kenan sai ka ga wani baya nan, amma ga masarar shi kuma ga ruwa zai mata dukan tsiya kuma ya shanya, ya halasta ka tattara ka sa abu kaza da kaza kai abin nan ka adana masa. Kun fahimci abu? Ko kuma tana buɗe ne kaga za ta kumbura, ka halasta ka buɗe ka shanya masa ita, ko da awaki za su ci wani ɓangaren, amma dai dan mafi yawa ya tsira. Duk suka ce ya halasta a yi haka ɗin. Kuma kun ga shi yaron nan da aka samu iyayen shi muminai, kun fahimta? To shi ma malamai suka ce akwai fa'ida a cikin wannan, yadda aka annabi ya kashe wannan yaro din nasu, tare da yaron aka ce in ya girma zai zama kafiri ya kafurtar da su ko kuma ya canza masa hanya. To aka ce wani hannun ga Allah mene baiwa ne, shi zama canza masa abin wannan yaron Ya fi masa. Don haka wani fitinan ta zo maka ko kuma duk fitina, ka mai da lamarin ga Allah, mai wa Allah ya sa wani abu ya fi alkhairi gare ka. Yanzu kun kamar da abin da ke faruwa a Nijar ɗin nan, kaga dai masifa ce, hankalin mu duk ya tashi, ko ba haka ba? To amma ba mamaki in an mai da man sai ga Allah mai da abin alkhairi a gare su. Daga cikin manzo na ji ana labarin cewa wannan ƙasar ba Ethiopia ba, maƙociyarsu Algeria ko? Algeria za ta yi supply ɗinsu da wutar lantarki. To ka gani wani hani ga mene? Ga Allah baiwa. Yanzu da ƙasa ɗaya ce ke ba su ko? To yanzu kuma ga wata ƙasa wadda ta fi mu standardization na wutar lantarki kuma za ta ba su wutar. Ina fatan fahimci wannan abun. Kaga ashe su gobarar titi gara ma da aka yanke wutar. Ina fatan fahimci. Kuma yanzu ko da ba a ce ko da abin Algeria ba su ba su wuta ba, su mahaukata ne ba su tunanin wannan abun ba? Dole su tunani wa kansu, dole su ga bari su wa kansu su ma. Ina fata an fahimci wannan abun. Yawwa, san abubuwa dai ga sunan suna ta bayyana wasu abubuwa. To amma alhamdulillahi muna fatan fitina za ta tsaya. Allah saka wa malaman sunna da alkhairi. Allah saka wa su Malam Abdullahi Bala Lau da alkhairi, su Malam Kabir Gombe, su Malam Sautu Sunna, su malam hadda su Malam Karibullahi dan girman Nasir Kabara, da su Professor Mansur da suka wannan ƙoƙari. Kuma ya nuna mu kimar da malamai suke da shi a society. Ya zama ya kamata su ɗauki darasi su kuma malamai daga wannan, su san matsayinsu. Ina fatan fahimta. Tsakanin da Allah malaman sarwa gani sun taka rawar gani sosai. Kuma sakamakon haka abin da ba a samu ba a cikin tun da aka fara ECOWAS ta fara kokarinta ba ta samu ba sai da malaman suka je. Tun da za an yadda cewa su sojojin sun yadda cewa za su saurari ECOWAS, amma da sun ki sauraron su ne ma gaba ɗaya saboda rainin wayan yayi yawa ne. Amma sun ce saboda malamai sun ji za su saurari a zaura a tattauna din. Ina fata mun fahimci wannan abu. To wannan duka malaman Allah saka masa alkhairi. Sannan duka malamanmu na sunna na mambarori da suka yi ta kira a kai, to Allah saka maka, domin wannan kira-kirayen babu shakka ya dugunzama hankalin shugaban kasa da ya ita kanta ECOWAS din da duk duniya ma abin ya tada hankali. Tunda dole yanzu wasu ƙasashen sun fara mai janyewa. Ghana ta ce ba shiga taron ba, wance ta ce ita ma ta fita, wance ita ma ta fita. Kun ga amfanin inkari ko? Amma da an ja baki an shiru fa, duk muna goyon baya kenan, da sai a fada. To amma da suka ga inkari ta ko'ina, dole yanzu ƙasashen Afirka ma su ma mene sun janye kansu ga cin wannan gamin gambiza da ake yi. To abin da kai ci shine yaƙi na zama na duniya. Waccan ƙasa ta ce ta kawo wa Nijar gudunmawa, waccan ma ta kawo, wasu kuma sun yi shiru ma sai an fara shigo da nasu tukuna. To ya Allah, kamar da muke addu'a, Allah wannan abu ka tsaye da shi haka. Ba alkhairi ba fatan wani abin ya faru, dan ba wanda zai cutu da wani abin irin ƙasar mu ta Najeriya.